Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun daga ranar ya ɗora wa kansa nauyin zuwa sansanin 'yan gudun hijira. Duk ranar Juma'a tare da iyalansa yana kai musu abinci da kayan buƙata. Da dama sun saba da shi yana zama a yi hira da su, musamman yara ƙanana. Haka Mima da Mamma ma duk lokacin da za a je sai sun ware kaya cikin kayansu. Sun tafi da su sun ba wa mabuƙata. Saɓanin Mima da duk lokacin tafiyar take ƙaƙalo fitar ƙarya, lecture ko kuma test. Duk Fatima na hankalce da ita. Gudu-gudu sauri-sauri take tafiya saboda haɗowar hadari baƙiƙƙirin da shi ga iska na kaɗawa kamar za ta ɗauke mutum. Haka ta ɗauki Nawab ta goya shi ta sa tsumma ta ɗaure shi ta saboda jikinsa akwai zazzaɓi. Tausayin yaron ya tsirga mata har tsakar kanta ta cigaba da tafiya har ta kawo mafakarsu wato ƙasan kwalbati inda suke kwana. Sauke shi ta shiga lokacin ruwa ya fara ƙarfi sai ta ga gangancinta sabida kwalbatin hanyar ruwa ce. Lokacin da ta niyyar fitowa har ruwan ya fara gudu a cikin kwalbatin. Tsoro ya kama ta, da dabara da komai ta samu wata katanga ta laɓe. Ga kanta ciwo yake sakamakon buguwar da haƙorinta ya yi. Hannunta kuwa duk ya yi tsami, dauriya kawai take, duk gidan da ta tunkara sai ta samu ƙofar gidan a rufe. Ba ta son ruwa ya daki Nawab, ba ta son ruwa ya daki Nawab ko da wasa, don haka ba ta yi wani tunani ba. Kawai ta ajiye shi ta sunkuya ta yi masa rumfa. Ruwan ya ci gaba da dukanta iya ita kaɗai. Ruwa aka yi sosai wanda duk dukansa ya ƙare a kanta sai da aka kira sallar isha'i. Sannan ruwan ya ɗan tsagaita har wasu sun soma shiga masallaci. Miƙewa dai ta sake saba shi a kafaɗa, duk jikinsa ya saki kamar mara rai. Haka ta ci gaba da tafiya mutane na kallon ta. Jefi-jefi da dama ɗaukar mahaukaciya suke mata saboda rashin maganarta. Ba ta shiga sabgar kowa, kai tsaye wani ƙaramin kemis ta nufa. Ta shiga da sallama ya amsa. Yana mamakin ganinta kamar zai zura da gudu. Don shi gaba ɗaya bai ɗauka tana magana ba. Ya ɗauka mahaukaciya ce. Durƙusawa ta tana roƙonsa, ka taimake ni ka ba wa yaron nan magani. Kar ya rasa ransa don Allah. Tashi, tashi, yaron na waye? Ƙanina ne. Ta samu kanta da furta masa hakan, ya tsare ta da kallon tuhuma ganin yadda ta tsare gida tana muzurai. Ya ɗauka kawai haukanta ne ya motsa, sai dai zuciyarsa ta ƙi yarda mahaukaciya ce, kamar yadda ya ji ana faɗa. Cike da kasala ya gyara tabaran shi tare da motsa baki ya furta, kawo shi, kwanto shi. Abinka da wadda ruwa ya jiƙa, duk rigarta ta bi jikinta ta manne, komai nata ya bayyana. Ya dinga satar kallonta yana haɗiyar miyau. Wani mummunan ƙuduri ya dinga zagaye kan ƙirjinsa. Ya ɗauki lokaci yana duba yaron, daga bisani ya dube ta. Ya ci abinci? A'a, bai ci ba tun yaushe. Rabonmu da abinci tun jiya da safe, me yasa? Ya faɗa yana zare ido, babu ɗar ta furta saboda ba mu da shi. Ganin yanayin da take magana ya bashi tabbacin kan natan kam akwai motsi. Ya yi jim, ina mamanku? Ka ga fa malam, mu ba mu da kowa. Gaba ɗaya haushinsa take ji dama kanta sai lokacin ta soma hango wautarta na zuwa wajensa karɓar taimako. Take zuciyarsa ta yi zafi amma ya kanne ya muskuta cike da nuna tausayawa ya buɗe ma'adanar sanyinsa. Ya ɗauko wata madara fresh milk da kansa ya bawa Nawab. Nan da nan yaro ya shanye tas, sai masa allura tare da bashi magunguna. Tuni sanyi ya kwaranya a zuciyarta, ya miƙa mata shi sai lokacin ta kama tunanin inda za ta samu kuɗin biya. Jiki a sanyaye ta karɓe shi, nawa ne kuɗin? Ki bar su. Ya faɗa da ɗaurarriyar fuska, sororo ta yi jikinta sanyaye. Ta ƙara haɗe fuska, ki bar su na ce, ko kina da su ne? Ba ni da su amma ina fatan samun su in baka haƙƙinka. To na yafe. Godiya ta yi masa har ta juya za ta fita ya furta, ki sake dawo da shi gobe a duba shi. Jim kawai dai ta amsa da to ta wuce tana mamakinsa. Tun fitarta ya zube yana tunani gaba ɗaya yarinyar ta tafi da tunaninsa. Duk yadda za a yi dole ya san wani abu a kanta.
Sai da ta yi mintuna 5 da fita ya rufe wajen ya bi bayanta cike da tsantseni. Ya dinga binta har ya kai inda ta zauna. Mamaki ya kama shi yana yawan ganinta da rana in ya fito. Amma duk zatonsa ba ta da hankali, to me ya ja mata zama a ƙasan kwalbati? Wucewa ya da ya rasa amsar tambayarsa yana saƙa da warwara. Washe gari da magariba ta koma, wannan karan shi da wani matashi da wata budurwa ta samu. Tana shiga ya washe baki yana tambayar mai jiki, miƙa masa shi ta kawai ta ja gefe ta tsaya. Budurwar ce ta ɗan dinga janta da hira tana basarwa, can ya ɗago murya a kausashe. Kina son kashe yaron nan ko? Me yasa kike barinsa da yunwa ne? Idonta ya kawo ruwa tab ta mai da hawayen ta kasa cewa komai. Budurwar ta dafa ta, da ke ake? Ba mu da shi ne shi yasa. Ayya, ina iyayenku? Ba mu da kowa, mu 'yan gudun hijira ne. Tuni mai kemis ya gyara zama ya fuskance ta, ya sunanki? Shukuriya. Ba wanda ya kuma magana, ya bata magunguna da allurai ya miƙa mata yaron ta karɓa. 500 ya ɗora mata. Ku je ki siya abinci. Maganin kawai ta zara ta ɗauki Nawab. Ta kaurara murya tare da furta, ba na buƙatar irin wannan taimakon. Ta faɗa a taƙaice ta wuce ta nemi masa godiya. Tana fita ya sauke ajiyar zuciya, ita ko zuciyarta wasai. Babu kodar ta koma kwalbati ta shige ita da Nawab suka kwanta. Ta yi sa'a yau ruwa bai kai irin na jiya ba da suka yi kwanan zaune. Kasancewar ruwan ya yi ƙasa sosai kuma akwai balillika guda huɗu a jere a nan take. A nan take zama ta ɗora shi kan cinyarta. Baccinta dai ita rabi da rabi ne. Sai dai baccin ya so gagararta. Tana tunanin makomar rayuwarsu. Tun fitar ta Faisal mai kemis ya kasa nutsuwa, gaba ɗaya tunanin ta yake yi. Zuciyarsa ta dinga zafi. Rash da Isa duk sun hankalta da shi. Ƙarshe ya karkata shagon ya ba wa Isa jira suka fice shi da ita a motarsa. Tana lura da duk wani kuzarin shi ya tsaya. Ta yi ƙwafa kawai. Washe gari aka Shukuriya ta yi ni gararan ba da ƙyar suka samu abinci. Shi ma mai abincin kasuwa ta yi wanke-wanke. Haka ta yi ne tunanin yadda suke rayuwa ƙasan kwalbati. Banda tsarewar Allah da tuni rayuwarsu ta ƙare. Abu ɗaya ta lura da yawan kallon mahaukaciya ake yi mata. Hakan ya yi mata daɗi matuƙa. Da dare haka ta dinga tararrabin tunani kan jikin Nawab don kar ya tashi, sai dai kash. Da misalin ƙarfe 10 na dare ne Nawab ya soma rawar sanyi. Yana kaf-kaf da haƙora. Jikinsa ya saki, rikicewa ta rasa yadda za ta yi, ga dare ya yi. Kai tsaye gun mai kemis ta sake komawa. Yau ma gun babu kowa, tana shiga ya washe baki yana murna don jiya da tunaninta ya kwana. Kamar zai yi hauka, gaba ɗaya ta tafi da shi. Ya dai Shukuriya? Cikin muryar kuka-kuka ta furta, Nawab ne baya motsi. Da sauri ya karɓe shi, da wannan damar ya taɓa hannunta, ta yi saurin janyewa tana sadda kai ƙasa. Bayan ya dudduba shi ya bata maganin yara tare da ya mata bayanin zazzaɓin cizon sauro ne yake damunsa. Godiya ta yi masa ta juya za ta tafi. Shukuriya ji mana. A sanyaye ta jiyo ganin yadda yake kallon ta ya faɗar mata da gaba, ta daure tare da dakewa. Zauna magana, magana nake so mu yi. Zama ta ya dube ta. Gaskiya Shukuriya ke kyakkyawa ce. Bata tanka ba ya ci gaba. Na yanke shawara ne da wannan wuyar da kike ci ki zo mu yi rayuwa mana. Ban fahimta ba. Ke kamar ba 'yar hannu ba? Ina nufin ki zama yarinya ta tunda ke baki da kowa a garin nan, zan tsaya miki. Ci da sha, sutura da komai, ke har kai malam. Ta furta da tsawa sannan ta ci gaba jikinta da muryarta ko ina rawa yake kamar mazari. Saboda ba ni da kowa ya baka lasisin lalata rayuwata? Wai me yasa ba ku da imani ne, ba kwa tunanin za ku haifa? Ka manta cewa zina bashi ce, duk wanda ya yi sai an yi masa? Ka manta cewar haramci kake shirin aikatawa? Me yasa ba za ka taimake ni ba a matsayina na gajiyayyiya mai neman agaji har sai ka nemi wani abu a jikina? Me yasa ba za ka duba yanayin da rayuwata ke ciki ba? Ko dan ni ba 'yar jihar ku ba ce ba, ko dan ke dakata. Tsagera mara wayo. Kawai na ga ina gabas kina ga yamma. Ke har wata mace ce da za ki ɗaga mana kai? Nawa ne irin ku 'yan hijirar ke kawo kansu da ƙafafunsu? Don ke ai taimaka ma an taya ki shine za ki ɓata wa mutane rai? Kai dakata.
Kai ne babban sakarai wawa da kai wanda son kansa ya rufe masa idanu, ya manta haƙƙin Allah da abin da yake tare da shi. Bata rufe baki ba ya wuf ya rufe ƙofar shagon tana ciki. Ya ɗaga makullan yana nuna mata. Na ga ƙaryar iskanci Shukuriya. Wallahi yau sai na ga mai fitar da ke. Sai na kammala ƙudurina a kanki banza mara kunya. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta shiga taitayinta ta dube shi, kar ka cutar da ni. Ka bar ni da ibtila'in da ya afkawa rayuwata. Kai fa musulmi ne, ka san zina ba kyau. Dan Allah ka ƙyale ni. Dariya ya ƙirƙire da ita mai amo ta ci gaba. Zina masifa ce da take tattare da bala'i wanda suke durƙusar da kwanciyar hankali mai aikata ta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a Alƙur'ani mai girma cewa kada ku kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaci ba zai kasance lokacin da yake zina yana da imani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa duk wanda ya yi zina ko ya sha giya, Allah zai cire masa imani kamar yadda yake cire riga. Muslim ya ƙara ciro wani hadisi mai tsoratarwa wanda manzon Allah yake cewa mutane uku Allah ba zai taɓa magana da su ba a ranar alƙiyama, ba zai kalle su da idon rahama ba, kuma ba zai taɓa taimakon su ba. Kuma a gare su akwai wata irin azaba mai raɗaɗi. Mutanen su ne tsoho mazinaci, shugaba maƙaryaci da kuma talaka mai tsananin girman kai. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nuna mana tsananin muni na zina, inda ya bayyana mana cewa shi kansa Iblis yana alfahari da ‘ya'yansa wanda suka yaudari ɗan adam ya auka wa zina, inda yake cewa Iblisu yana watsa rundunarsa a bayan ƙasa sannan ya ce da su, shin waye zai ɓatar da musulmi? In saka masa hular sarautata sannan in mayar da shi makusanci na abokin shawarata. Na farkonsu sai ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa wani ya saki matarsa. Sai shaiɗan ya ba shi amsa da cewa ba wani abin kirki ka aikata ba, kana ina zai auri wata. Wani ya zo ya ce ban gushe ba sai da na haɗa wasu mutane gaba tsakaninsu. Sai ya ba shi amsa kamar wanda ya ba na farkonsu, sannan ya ce za a sasanta su, har sai wani ya zo ya ce ban gushe ba sai da na sa wani ya yi zina da matar da ba halalin shi ba. Shaiɗan sai ya ce madalla da abin da ka aikata. Sai ya kusanto da shi sannan ya ɗora mai wannan hula ta sarauta. Ribar me za ka ci malam? Zina fa bashi ce. Wallahi duk abin da kai sai an ninninka maka, domin alƙawarin Allah ne baya tashi. Zamanin da muke ciki baka yi ba ma an maka malam, ina ga ka aikata. Me ka tanada na kare kanka wajen mahaliccinka ranar gobe ƙiyama? Ta ƙarasa tana share hawaye, ga mamakinta ko gezo bai yi ba. Hasali ma dariya ya ƙirƙire tare da tafa hannu yana faɗin ashe dai yarinyar ba daga nan ba. Ki ajiye wa'azinki a gefe, ni ba zai mana amfani ba. Nufarta ya yi kai tsaye gadan-gadan, hakan ya sanadiyyar sakin Nawab daga hannunta. Ya fasa ƙara bai saurara ba ya kanta. Ta raruma almakashi ba ta yi wata wata ba ta luma masa a tsakanin tsakiyar hannunsa tare da sa ƙafa ta daki maƙarfafarsa. Faɗuwa ya yi tare da sakin ƙara mai ƙarfi yana dafe da wurin, ƙararsa ta ja hankalin wasu jami'an tsaro da suke zagaye a wurin. Suka tsaya cak. Ya miƙe ya sake cakumo ta cikin hanzari. Ta janyo wata gora da ta gani kusa da shi ta ɗaga za ta maka masa. Ya tare ya tankaɗa ta, hannunta ya faɗa kan wani almakashi ta yi lamo. Ga Nawab na tsanyara kuka har muryarsa ta fara dishewa. Cikin shan mata ta sake caka masa almakashin, ta yi sa'a ta same shi rikica. Ya faɗi ta gefe, ta yi sauri ta zari mukullin ta buɗe ƙofar da sauri. Tare da sunkutar Nawab da ke shashshekar kuka tana kaiwa bakin ƙofa. Suka yi kicibis da 'yan sanda suka tsare ta da tambayar. Maimakon ta ba su amsa sai ta sa kuka ganin kamar mara gaskiya. Ya sa ɗaya daga cikinsu ya kutsa kai ciki da sauri ya fito yana faɗin kar ku bar ta ta tafi. Ƙara fashewa ta yi da kuka mai zafi, ita kam ta ga rayuwa. Nan da nan suka kira ofis ɗinsu. Masu bincike suka zo aka yi hotuna, a daren aka wuce asibiti da shi kasancewarsa sanannen likita a cikin jihar, har mahaifinsa ya zo. Tare aka tafi asibitin da shi, ita kuma babu wani bincike aka wuce da ita police kai tsaye. Ba ƙaramin tashin hankali mahaifinsa ya yi ba, ya san duk inda aka je ɗansa ne mai laifi, hakan ya sa tun a daren Ya gana da 'yan sanda ta hanyar toshe musu baki da makudan kuɗaɗe. Kwanakin nan tana yawan mafarki da shi, mafarki mai muni, tun tana kau da abin a ranta har ta kai Mejo ya fahimci matsalarta. Yau kasa jura ya turke ta, "Hauwa'u, na gaji da ganin yanayinki fa, yana so samun rai. Wai me na rage ki da shi ne duk kin tarwatsa farin cikinmu? Hatta yara na lura ba su da walwala a kwanakin nan saboda sauyawarki." Ka yi haƙuri Mejo, na kasa cire shi a zuciyata kamar yadda ka buƙata. Yau fa shekaru 3 rabonsa da gida. Ta yaya zan jura? Yaushe zan ji daɗi? Ina son Saif fiye da sauran yaran nan. Kuka ya sarƙafe ta, kin gani ko? Kukanki kaɗai masifa ne a rayuwarsa. Ki daina zubar masa da hawaye, hakan matsala ce sosai a gare shi. Ki yi masa addu'a. Ni yanzu na daina ɗaga kaina a kan Saif. Wallahi addu'a kawai yake buƙata. Shi kenan, Allah ya kaɗo mana da hankalin shi gida. Amin. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.